والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلفنا خيرا منها. اللهم اغفر للشيخ أبو بكر جيرو أرغونغو وارحمه وارحمنا بعده واجعل الجنة متقلبه ومثواه. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, mun yi rashi tsakani ga Allah. Duk wani mai imani a Najeriya, to zuciyar shi za ta sosu da wannan mutuwa, especially mu da malam ya yi iya ƙoƙarin abin da zai iya don ganin rayuwar mu ta miƙe. Ba ni mantawa, gabanin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta haɗe, lokacin ana kiran mu 'yan ɓangaren Kaduna, Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ya gafarta masa, lokacin da aka fara ɗora ni akan mimbari na wa'azin ƙasa da daddare, bayan an tashi wa'azi sai ce yana so ya ganni a masauki. Malam ya kwashe tsawon awa 2 yana min nasiha akan yin karatu, akan ikhlasi, yi don Allah, akan haƙuri da mutane. Ba ni mantawa, kuɗi da ake samu a rayuwa na farko wanda ɗan adam zai ci ya samu dunƙulallun kuɗi a duniya, ni dai wanda na fara samu, Sheikh Abubakar Giro Argungu shine sanadi. Na tafi gidan yari 2011, ɗakin mu ɗaya da marigayi Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, Allah ya gafarta masa. Na riga Malam Awwal fitowa gabanin a kama ni na biyu. Na fito ranar Juma'a, washe gari ranar Asabar aka yi wa'azin ƙasa a Jiwa. Wa'azin dare, Sheikh Abubakar Giro Argungu ya hau kan mimbari yana wa'azi, ya ce ba za su yadda da kama malaman sunna da ake yi ba, sai dai a kama mu ɗaya bayan ɗaya duk gaba ɗaya a ɗaure. Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun ya hau kan mimbari ya lallashe shi, ya ce akwai hanyoyi da suka bi don ma yi a jiya Juma'a shi ya fito da ni daga gidan yari. Malam Abubakar Giro ayyukansa na alkhairi ba za su ƙidayu ba tsakani ga Allah. Ni a wancan lokaci gabanin haɗuwar ƙungiya, ni ne mafi ƙarancin shekaru wanda ke hawa mimbarin Izala. Duk wani ɗan Izala da ke hawa mimbarin wa'azin ƙasa a ɓangaren Kaduna before haɗuwar Izala, ni ne mafi ƙarancin shekaru. To ɗaiɗai wa'azi da malam ba zai keɓe ni ya mun nasiha ya ɗora ni akan hanya wacce take madaidaiciya. Malam ya koma zuwa ga Allah, muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe masa kurakuransa, Allah ya sa aljanna ta zama koma a gare shi. Saƙona na ƙarke wata aya ce a cikin Alƙur'ani da Allah subhanahu wata'ala yake cewa: wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wa liyaqulu qawlan sadida. To da dama daga cikin wasu malamai, da dama daga cikin wasu malamai, da dama daga cikin wasu malamai, wannan magana ba za ta yi daɗi ba, amma da yake gaskiya ne, ni ba zan yi shakkan faɗin ta ba. In sun gansu a wuta, to rashin aiki da wannan ayar shi ya kai su. Saboda muna da wata mummunar ɗabi'a ta rashin ukhuwa. Idan mutum yana raye, lokacin da yake buƙatar agaji da tallafi ba za a taimake shi ba. Idan ya mutu, a yi ƙawanya, a taru, ka ɗauka gaba ɗaya Allah ya ɗauke wa iyalansa wata damuwa da baƙin ciki. Ana gama zaman ma'atama, shikenan an manta da shi, shikenan an manta da iyalansa. To lallai duk wani almajiri irina da duk wani malami, ina wa kaina nasiha, ina yi mana nasiha, mu ji tsoron Allah, mu ƙara duba tafsirin wannan ayar, mu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suke gudanar da rayuwarsu ta ‘yan uwantaka idan ‘yan uwansu suka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ɗawainiyar da Sheikh Abubakar Giro Argungu ya yi, Allah ne kaɗai zai iya biyansa. Ni da kai, abin da kawai za mu yi, mu cika wa malam roƙon da ya yi a kan mimbari cewa mu roƙa masa Allah ya karɓi wannan aiki da yi. Muna roƙon Allah ya karɓi aikin malam. ‘Ya'yan malam na jini wanda ya haifa, ina muku nasiha, ku ji tsoron Allah. Har a tashi ƙiyama In dai da sunan Izala da sunan sunna a Najeriya, ba za a manta da wannan gidan ba. To don Allah, don girman Allah, duk abin da za ku yi, ku kare martaban malam, ku kare martabar ƙungiyar, ku kare mutuncin ku, ku yi iyayenku. Daga cikin hanyoyin da za ku bi shine ku yi haƙuri da junanku. Babu wata al'umma da za ta ci nasara tana rigima da junanta.
Shugaban ƙasa ya zo, ga sun za su shigo nan. Sai a ci gaba da magana.
To ku yi haƙuri da junanku, sa'annan ku so junanku, sa'annan kuma ku taimaki junanku. Ina kira ga sauran mawadata da bayan Allah, kowa ya amfani da damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, ya yi abin da zai iya. Muna roƙon Allah Subhanahu Ta'ala ya karɓi wannan aiki da malam ya gabatar lokacin rayuwarsa. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ta zama kuma a gare shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai shugaba ya zauna. Duk wani jawabi yanzu sai shugaba ya zauna. Yanke yanke. Yanke sai ka sake wani malam.